Wani bonus episode da za mu yi mai suna Bikin Sirrin Kyau. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga wani rana ne ya dace, sannan kuma zan faɗi muku shi yawwa in na sa ranar. Amma ina ga bayan haka ina gayyatar masoya da su zo bikin Sirrin Kyau, amma a bisa sharɗi guda uku. Na ɗaya, ya kasance kana da 'yan uwa a nan jihar Kaduna, yawwa, masauki kenan. Na biyu, ya kasance kana da guzurin da aka shi, yawwa, so da gaskiya ga ba kowa ba zan iya ɗaukar ba. Sannan kuma na uku shine ba zan iya a duk wanda ya san ba zai iya baya harka da kyamara, baya son a nuna shi a duniya, kar ya zo. In kuma ka zo dama kar ka zo ta wajen ka ɓoye. Yawwa, burinmu kenan. Sannan kuma idan na fitar da ranan da za a yi, zan rubuta a jikin screen a wannan bidiyon insha Allah. Yawwa, nagode, nagode.
Kada ka bari a baka labari.
Idan ma ka zo ango.
Dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri ka so ni a yanda ni. Wallahi Safwan, ina son ka.
Ranar Asabar ɗaurin aurenka.
Da ka gani sai ba. Haka Fatima take.
Wai Alhaji ne da Hajiya suke so su yi min auren dole.
Kai, babu wanda zai ci abincin nan sai muka fuskanta.
Dakata! Duk ran da kika bari na ga fuskar ki sai na kashe ki.
Alhaji Jamilu, in dai abun ba za ka damu ba, me zai hana a haɗa ta aure da wannan yaro na waje na Safwan?
Daga cilin waje cilin, duk abin da na haifa ai naka ne, Malam Abba.
Kwan kwan kwan, salamu alaikum. Yahaya, Yahaya ɗan Bello. Salamu alaikum, umma ta manke.
Ku ta mabura uba. Kai? Hajara? Kin san me kika kuwa?
Na san me na yi mana, saboda tsabagin munafinci ka zo ka kwanta nan guraren.
To na kwanta, kin san mafarkin me nake yi?
Mafarkin da kake yi ya fi abincin da aka zo ka ba mu cikin gida.
Abincin da zan ba ku ban san da shi ba ne na kwanta a nan gurin. Na rantse da Allah, da kin san mafarkin da nake yi a nan gurin, ba za ki zo ki cika ki watsa mun ruwa ba. Mafarkin nake fa, Yahaya Bello, gwamnan Kogi, ya ci shugaban ƙasar Najeriya.
Mai gida, ka yi haƙuri, ban san mafarkin da kake yi kenan ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Mafarkin da nake kenan mana. Garkuwar matasa Yahaya Bello ya ci shugaban ƙasar Najeriya. Ana kan za a je a rantsar da shi, shi ka zo kika jika ni, ga shi yanzu ban samu rantsuwa ba kenan. To na rantse da Allah. Hukunci.
Kafa gangaren kabu gwani.